Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Da take. Sai dai kash, tana jin kunyarsa, barci yayi gaba da ita. Ismail daga masallaci ɗakinsa ya nufa. Ya kwanta bayanta ya rufe su. Barci suka yi tamkar wasu saurari.
Canjin rayuwa.
Tamkar wasu saurari. Na so in musu hoto sai tara saura ya tashi, shine ya haɗa musu abin kari. Lokaci ɗaya da ya dawo saman tana wanka. Ya tsaya jikin bayin. "In zo in taya ki?" Ta ce, "Na gama." Ta fito ta kasa kallonsa. Yana zaune ta gama shiri har da taya ta gyara gashin kanta. Suka nufi ƙasa don yin karin kumallo. Cikin sati dai Ismail baya nisa, launukan karatun da yake koya wa amaryar tashi kan babu dama. Ita ma ba ta son yayi nisa, shi yasa ma ta yanke a ranta in zai koma Abuja ba zai bar ta ba. Haka kuwa hutunsa yana karewa ta ce, "Malami na zaka da ni?" Ya ce, "Dama izinin ki zan nema, in kin ji zuwa ɗaya kenan. Dama ke ma kin so makarantunki." Ta ce, "Amma zan canza layi, Islamic zan karanta. Dan sai yanzu na fahimci musulunci ya zo da komai na wayewa." Sam Ismail ya manta da wata Zainabu. Khadija ce a gabansa wadda yake kira Mai Dija. Kafin wani lokaci Mimi ta yi kyau ta goge, da kanta ta ce, "Ismail, ashe na jima ina cutar mu, kuma ka san na daɗe ina son ka." Ya ce, "Na gano haka tun ranar da na saci wayarki na bincika sai na ga ashe ke ce matar da ke ta damuna a WhatsApp." Ta yi dariya, "Shine baka faɗa min ba?" Ya ce, "Gashi yanzu na faɗa." Yaya Amina kuwa tun da ta ga Mimi ta san an kashe boss. Dan ta ciko masha Allahu. Sam Na'ima ba su taɓa haɗuwa da Mimi ba. Ko dan ba department ɗaya suke ba, oho. Lokacin da Alhaji ya dawo daga Ingila sai ya samu labarin Mimi suna Abuja kuma tana karatu. Ya ji daɗin haka kuma ya jinjina wa Malam Ismail. Shi ma Ismail yanzu abu ɗaya ya rage masa. Shine ya sada Mimi da iyayenta, amma ya bari sai sun je Katsina. Cikin haka Mimi ta soma laulayi, ta ga gata a idonta har da kanta ta ɗarsa a ranta cewa da ta bar Ismail da ta tafka asarar da ba za ta iya maida ta ba. Kullum sai sallah sai ta gode wa Allah, ta kuma gode wa mahaifinta da ya zaɓa mata Ismail. Ta samu canjin rayuwa. Cikinta wata 7 suka zo Katsina domin za a buɗe makarantarsa kuma za ya kai Mimi gidansu. Bayan an gama kai kawon buɗe makaranta da sati ɗaya, tuni ma an so makarantarwa. Ya danƙa komai gurin wani bawan Allah da ke nan unguwarmu, unguwar su Malam Aminu, shine ma ya kawo shi. Ya ce tunda Ismail baya zama, sai Ismail ya amince don ya san malam ba zai kawo musu bai gurbi ba, kuma ya zuba ƙwararrun malamai a makarantar. Safiyar Juma'a Mimi tana kwance kan cinyar Ismail ya ce, "Mu je in taimaka miki ki wanka, za mu fita." Ta ce, "Zuwa ina malami na?" Ya ce, "Inda muka kwana biyu ba mu je ba. Kin san falalar zumunci, gashi ke nake jira ki haihu, za mu tafi Madina don neman digiri ɗina na biyu." Bayan ta fito tana zaune ya shafa mata mai sannan ya ce, "Wane kaya za mu sa?" Ta ce, "Ka san dai yau Juma'a kuma kamar yadda muka tsara ma kanmu rana ce ta saka kayanmu na al'ada. Duba min shadda ko atamfa." Sabbin riga da zani ya fito mata da su na sufa mai kalar purple, sai ratsin baki har da sarƙa da ɗan kunne masu kyau ya sa mata. Shi ma ya shirya tsaf cikin shadda sabuwa. Ta sha hijabi da niƙabi suka shiga sabuwar motar da ya yi ya canza, sai da suka yi tsarabar kayan sha na zaƙi sannan ta tuƙa su zuwa unguwar. Sam Mimi bata fahimci inda suka dosa ba sakamakon an samu canje-canjen gine-gine, wani wurin ma babu gini da ko gidansu sai da suka shiga ta gane shi sakamakon an canza gaban. Ta kalli Ismail, "Yaya za ka min haka? Gaskiya mu juya tunda ba wanda ya gan mu." Ya ce, "Ni ba wannan ya dame ni ba, baki lura da yawan motocin da ke harabar gidan nan ba? Sannan ga mutane can an sa rumfa, da alamu ana yin wani abu a gidan nan." Kai tsaye ta ce, "Allah dai ya sa ba daɗi ba ne ya rasu." Sai kuma ta buɗe ƙofar da sauri ta fito, shi ma ya fito ya riƙe ta. "Yi sannu Mai Dija, babu abin da ya faru sai alheri." Alhaji ne suka fito daga falonsa tare da ƙaninsa Kawu Shafi'u da kuma su Alhaji Kabiru da Alhaji Isa. Ismail ya ce, "To ga Alhajin nan ma." Da sauri ta nufe sa tana faɗin, "Daɗi na." Cak ya tsaya domin ko cikin murya dubu zai iya fidda muryar miminsa ko da zai shekara dubu bai ganta ba. Cikin sauri ya je ya ɗaga niƙabinta kamar yadda ya zata miminsa ce. Ya ce, "Uwata." Idanunta suka kawo hawaye. "Na'am daɗi." Sai ya rungume ta, idanunsa suna masu kawo hawayen farin ciki. Ya kalli Alhaji Kabiru, "Yanzu fa muke yin maganar ta, an ce mai kun zo gari. Ina jira a gama hayaniyar biki mu je gidan." Ta ce, "Daɗi, wa ke aure?" Ya ce, "'Yan biyu." Sai Muktar ta ce, "Na zo a sa'a." Ta kalli mijinta wanda ke kallon su cikin tausayi. Ta ce, "Malam, baka gaida su daɗi ba?" Ya ƙaraso tare da cewa, "Na jira ne ku numfasa." Nan suka gaisa. Shi dai Alhaji nan ya juya, shi ma ya bar abokansa da ƙaninsa. Falonsa ya ce Ismail ya shiga. Ita kuma ta rufe niƙabinta. Alhaji ya Ta sa ta suka nufi ciki. Hajiya Sauda tana gaisawa da wasu baƙi da suka shigo. Alhaji ya shigo yana kwaɗa mata kira. Ta ce, "Alhaji na, oh, yau dai gidanmu da jama'a." Ya katse ta, "Baƙuwa kika yi?" Ta kalli Mimi fuska rufe, ta ce, "To ta shigo mana. Daga ina?" Mimi ta je ta rungume mahaifiyarta sannan ta ɗaga niƙabin. Da sauri ta ce, "Mimi ce?" Nan dai aka yi ta murna ganin Mimi. Amare suna gidan mai musu gyaran jiki. Da yake sai washe gari Asabar ne za a ɗaura auren. Hajiya da kanta ta kira su ta faɗa musu, sai ga su murna tamkar su cinye ta. An kawo mata wannan da wancan duk an jibge mata. Sai dai hankalinta yana can gurin mijinta. Hajiya Sauda ta sa ta gaba tana cewa, "In baki son wannan me zaki ci?" Saboda kowa ya ga tsohon cikinta. Ta kalli Hassana, "Wai ina malam ne, ko suna tare da Daɗi?" Hajiya Sauda ta yi murmushi tana, "Yana tare da su daɗin kuma na har da su yayan kuma." Sannan Mimi ta soma tsakurar abincin don ba ta jin yunwa kuma ta saba ci da mijinta. Hajiya Binta suka iso da yaranta, ita ma rungume Mimi ta yi don murna, kowa sai mamakin ganin ta yake yi. Ɗan uwan Hajiya Sauda da dama ba su san Mimi ba, sunanta suke ji, yau sai ga ta ga su. Hatta kakarta sai da aka nuna mata, yau dai ta gane ‘yan uwa daɗi gare su, ashe ita ‘yar dangi ce gaba da baya haka. Daɗi ma sai kiranta yake yana tambayar ta, ana bata duk abin da take so. Dariya take yi sannan ta ce, "Ana bani Daɗi." Suna ɗakin Daɗi ita da amaran saboda ko ina mutane sun cika. Ta ce, "Ku tashi mu je gurin gyaran jiki, ni ma za a yi min." Ta ciro waya, "Bari in faɗa malam za mu fita." Ta kira wayarsa, sai dai lokacin da ya ɗaga Hajiya Sauda ta shigo, ta ce musu su koma gurin gyaran jiki. Sai ta ji Mimi ta ce, "Malami na, na zata zan ga miss call ɗinka, ka share ni ko?" Cikin sigar shagwaɓa ta faɗa. Ya ce, "Kin san dai ko a mafarki my Dija ba zan share ki ba. Na bar ki ne ku walwala ke da ƴan uwanki." Ta ce, "Kana ina ne yanzu?" Ya ce, "Ina son zan tafi masallaci, amma sai na koma gida na ɗauki takardun huɗubar da na rubuta. In zan dawo zan biya in ɗauko yaya Amina." Ta ce, "Da ka kyauta min, ta zo da su Ummi. Ka ji mai malam?" Ya ce, "Zan faɗa mata. Kina son wani abu ne daga gida?" Ta ce, "Illa mai da hoda da sai turare." Ya ce, "Shikenan." Ta ce, "Za mu fita da amare." Ya ce, "Zuwa ina?" Ta ce, "Inda za a yi musu kwalliya." Ta ce, "Shikenan, bari ya gwada ta." Sai ya ce, "A'a, ki zauna ki huta abinki." Bata zata ba, don haka ta ɗan yi dum sannan ta ce, "Shikenan malam, sai kun zo ɗin." Sosai ta burge shi, ya san ko a ina za ta yi masa biyayya. Sai ya ce, "Dija na, ku je kawai, sai kun dawo." Ta ce, "Allah malam, in baka so ba zan je ba." Ya ce, "Na tsokane ki ne kawai." Ba sasana ba, hatta mahaifiyarta sai da Mimi ta burge ta. Lallai Malam Ismail ya ciri tuta. Hajiya Sauda ta ɗauko zanin anko da wasu sufofi guda uku da lesuka masu tsada. Ta kira telan su ta bashi tare da cewa gobe take son su, amma anko yau za a ɗinka. Tela ya ce an gama, don ya san Hajiya akwai sauke kuɗin ɗinki. Haka bayan sun dawo gyaran jikin ne Hajiya Sauda ta zube hijabai kan gado sabbi sun kai kala 10. Ta ce Mimi ta zaɓa, in ma tana son su duka ta kwashe, ga takalma da jakarsu. Mimi ta ce, "Hajiya, kin siya ne dama kin ajiye?" Ta ce, "A'a, saidawa muke yi. Sasana suke kaiwa makaranta. Daga baya kuma sai muka kama shago, odar su ma muke yi yanzu daga Dubai da China." Mimi ta zaɓa ta kuma zaɓar ma yaya Amina ita ma har da jaka da takalmi. Ƙarfe 3 aka yi kamun amare, lokacin ne kuma za a saka anko. Mimi ta yi kyau matuƙa duk da cikinta ya sa ta yi ƙiba. Kwalliyarta ta sa ta saje da amare, duk da ita ma har yanzu da burbushin amarci tunda bata daɗe da fara amarcin ba. Jeren kumbo ne ake yi. Wannan karan ne na farko da Mimi ta ga irin bikin nan kuma ya yi matuƙar burge ta. Yaya Amina sun iso da yaranta sun ga tarbagar gurin Hajiya da ita kanta Hajiyar. Sun ci sun sha sannan aka kwashe su a mota zuwa gidansu Yaya Abba, inda a can ake kamu ɗin. Sai dare sannan Ismail ya kira Mimi ya ce su Yaya Amina su fito ya mai da su gida. Ta ce a bar Ummi tunda za su dawo gobe saboda gobe ne ɗaurin aure. Hajiya ta haɗa musu kayan biki. Mimi ce ta raka su har gurin mijinta, sun shiga mota shi kuma ya fito suka keɓe da Mimi ya ce, "Ke kam na san sai an gama biki ko?" Ta ce, "Sai yadda ka ce, in kuma ka fi son na koma to sai mu tafi. Ka kawon da safe." Ya kai hannu ya kama nata, "Ki zauna ku yi bikin ku. Daɗi ma da zai ce min wai in yi haƙuri sai an gama biki in barki." Ta ce, "Ai yadda ka san yana tsoron kar in sake guduwa. Ba a yin awa sai ya kira layi, sai fa ya kira ni." Ismail ya yi dariya. "Gurina ya amshi lambarki." Ya murza hannunta. "Yau zan yi kewarku da ɗana." Ta ce, "Mu ma haka." Har ya kai mota zai shiga. Ta ce, "Malam." Ya dawo. Ta yi ƙasa da murya sai tunkunansa, "Don Allah kar ka yi tunanin kowa sai nawa." Ya shafi kumatunta ya ce, "Ai kin yi kane kane a zuciyar nan, baki bar gurin da wata za ta shiga balantana in yi tunaninta."
Zan kira ki anjima in baki barci ba. Ta shafi kumatunsa, zan jira ka. Sai da motarsa ta fice sannan Mimi ta juya. Za ta koma cikin gida, ashe duk Daddy yana kallon su daga inda yake zaune. Uwata da sauri ta nufe shi ta ce, ina ka ɓoye Daddy? Tun ɗazi Daddy ban ganka ba, sai dai waya. Ya ce muna ta fama da jama'a uwata. Na ga mijinki ya tafi. Ta ce yayarsa ce da yaranta. Ya ce na ji daɗin ganin yadda kuke da mijinki, kina son shi, kuma na ji daɗin ganin yadda kika samu canjin rayuwa. Ta ce Daddy, kullum ina saka cikin addu'a. Allah ya saka maka da ka zaɓa min, yana so na sosai Daddy, kuma shine ya nuna min hanyar wuta da ta aljanna. Daddy, ka yafe min laifukan da na maka. Ya ce Mimi, baki yi laifi ba, daidai kika yi da kika gudu. Kin ga mominki a bikin nan? Mimi ta ce ina son in tambaya amma sai abin ya shige min. Ya bata labarin komai, ya ce yanzu haka momin ku suna bikin ƙaninta, shi yasa bata zo ba, amma Na'ima kunyar fita take yi, ko makaranta sai dai ta sa hijabi. Mimi ta yi ta mamakin Abbas, ta ce ban zaci zai yi haka ba Daddy. Shi ma ya ce ni ma ban zaci ba su da tarbiyya ba. Har na takura rayuwarki, ai ni ne silan komai, ki je ki kwanta, za mu yi magana sai an watse biki. Gado ɗaya suka kwanta da Hajiya Sauda. Mimi ta sha labarin su Na'ima. Hajiya Sauda ta ce ai gara wahalar da kika sha da a ce ke kika auri Abbas. Daddyn ku fa har cewa yayi gara da Allah da ya sa kika bijire masa. Mimi ta ce ni ko ina can ina da na sanin bijire masa, kuma lokacin dan dai Momi Nafisa ce min duk abin da za a yi kar in yarda. Wai Daddy ya ce in na ki yarda za a haƙura, sai daga baya na gane kamar da makirci. Nan dai Mimi ta ba Hajiya Sauda labarin komai. Hajiya ta ce sai da Hajiya Binta ta yi zancen nan, amma na ce kar a zarge ta, dama 'yar da take son kaiwa gidan. To ai in baka da haƙƙin mutum, gashi nan yadda suka kwashe, sun raba dare suna hira kafin suka yi bacci. Washe gari ɗaurin aure, an sha sha'ani, tela ya kawo ɗinkunan Mimi, sai shiga take yi tana fita. Yaya Amina sun zo har da Rabi'a, Mahmud ya kawo ta dan shi ma yayi mota. Sun ga kula kuma sun kwashi kayan walima. Shi dai Ismail sai kallon Mimi yake saboda kyawun da ta ƙara. Ta tashi ciki sai ya gaida su kakarta da kuma dangin mamanta. Inna Sa'ade ta ce wannan malamin ba shi ba ne Sheikh Ismail bin Abdulrahman? Mimi ta ce shine, dama shine mai gidanki? Mimi ta ce da alfahari ta ce shine. Suka yi ta sa masa albarka suna faɗin shirye-shiryensa da suke kallo da kuma irin ƙaruwar da suke yi. Yau dai Alhaji da Hajiya da kuma Mimi sun zauna sun sha labari, inda Mimi ta ba su labarin bayan rabuwa. Su ma suka bata, kuma ta ji mamakin yadda Alhaji ya bi diddigi inda suke, ashe shine ma ya ba Ismail gidan nan. Kuma sai yau Alhaji ya gano Nafisa ta haɗa komai, don Mimi ta faɗa masa har yadda ta sa ta tura masa text, ransa ya ɓaci kuma ya ce sai ya ci mata mutunci. Hajiya Sura ta ce a'a, kar ka yi mata komai, ban ƙi ka faɗa mata ba don ta san ka sani, amma ai Allah ya gama nuna mata sakamakon maci amana. Mimi ta ce haka ne Daddy. Take ta kira Ismail ta faɗa masa ya zo, shi ma ya sha labari, kuma sai ranar ya ji dalilin Daddy na share su, kuma ya gamsu domin in har Mimi tana cikin gadonta ba za ta taɓa jiyuwa a gare shi ba. Sun bar gidan 10 dare bayan motar su shaƙe da abubuwan biki. Suna kwance sun yi kewar juna. Ta ce malami na, yaushe za mu koma Abuja? Ya ce sauran kwana 3, kin manta ko? Ta ce na manta sosai kuwa, ai na ji daɗin zuwa gida lokacin bikin nan. Na ga 'yan uwa sun ganni. Ta rungumo shi, Allah bar ni da kai har abada. Ya ce amin, ka yi min alƙawarin cewa ba za ka min kishiya ba. Ya ce Dija, ba ni da ra'ayi amma ban san ƙaddara ta ba. Ina son ke ma ki min alƙawari in ƙara aure na cikin ƙaddara ta, ba za ki juya min baya ba. Ta ƙanƙame shi, na yi maka amma zan shiga wani mawuyacin hali saboda ina tsananin son ka. Washe gari sun yi girke-girke saboda ziyarar da su Daddy za su kawo musu da su Yaya Abba da sauran ƙannenta. Yaya Amina da Rabi'a su ne suka taya su. Gidan tamkar biki haka ya cika. Daddy gaba ya ba Mimi kyaututtuka, sannan kuma ya faɗa musu ya ba sauran 'ya'yansa irinsu. Sakamakon wa'azin da ya ji a wani kaset da ya kalla na Ismail mai taken yin adalci ga iyali. Sannan ya yi wa Ismail kyautar ƙaton fili, ya ce ya gina irin makarantar da yake so. Take yanke shawarar zai gina jami'a ta musulunci, duk da ya san ba abu ne mai sauƙi ba, amma zai yi hakan. Su Malam Aminu sun samu kyaututtuka, shi kujerar Makka, Mahmud gida. Sun kai har dare a gidan sannan suka tafi. Ranar da za su koma Abuja sun zo sallama, Daddy ya ba su makullin wani gidansa da ke a Sokoro, ya ce su zauna har sai ranar da suka gaji suka tashi don kansu. Ranar wata Talata Mimi ta tashi da naƙuda, Ismail bai faɗa wa kowa ba sai da ta haihu. Kuma abin da ya burge malaman asibitin mai zaman kansa, yadda Ismail ya shiga har cikin ɗakin haihuwa yana shafa kanta matarsa tare da lallashi da addu'o'i har ta haifi satalailan yaron su mai kama da su. Hajiya Sauda ya soma faɗawa, sai Daddy da kuma Siyaya Amina, duk da sun yanke cewa gida za ta dawo, sai da su Hajiya Sauda suka je asibitin da ke Abuja. Shi kansa Alhajin sai da ya zo. Momi Nafisa ta zo asibitin, sai kunyar Mimi take ji saboda Alhaji ya zo ya warware mata Kuma ya faɗa mata cewa ta ci da Sauda saboda ita ce ta ce in barki da isarki. Ranar ta kira Sauda tana ba ta haƙuri. To yau kam ta yarda cewa duk wanda ya ci tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to tashi ce ba za ta ko ɗumi ba za ta yi ba. Yadda ta ga Mimi mijinta yana ji da ita, ga ɗaukaka ga kuma soyayyar da take yi wa mahaifinta, ta dawo sabuwa. A Katsina gidan suna ya cika dan ya ci suna Aminullah, sunan Malam Aminu. Ismail ya sa domin ya nuna masa ƙauna. Hassana da Usaina sun zo abin sha'awa suke ta kula da 'yan suna. Gurin ba da abin tsaraba in mutane za su tafi sun samu alheri. Malam Aminu kuwa ya ji daɗi sosai. Wannan kara da Ismail ya yi masa, 'yan gidan su ma sun zo. Zo ka ga idanu gurin Fatu sun ga abin duniya, abinci kuwa sun ci sun ɗiba a leda. Duk da Mimi ta sa an yi musu kyaututtuka na musamman matsayin dangin masoyin mijinta. Kwanaki 40 suka yi, duk sati malam ke zuwa duba su. Abin da ya ba Mimi mamaki ta kuma ƙara miƙa wuya yadda yake shine ya kawo mata abubuwan da za ta yi amfani da su don gyaran jikinta. Sannan ya faɗa mata abubuwan da za ta yawaita ci. Ya so suna yin 40 su dawo, amma ta ce ya yi haƙuri su ɗan zaga su ga 'yan uwa. Haka ta zagaya dangin mahaifiyarta, duk da ba masu kuɗi ba ne, amma ta ga soyayya irin na dangin uwa. Sannan suka je Masari suka kwana ɗaya. Daga nan sai Malumfashi gurin Hajiya Binta. Bayan sun dawo ne kuma suka soma shirin komawa gida Abuja, har da Hajiya Sauda da Yaya Amina a 'yan rakiya. Ƙannenta kuwa su Hasina da su Husna har da kuka don sun saba da Al'amin. Shi kansa Alhaji ya yi kewar ɗan jikan nasa. Ranar 'yan rakiya suka dawo suka bar su da kayan arziki da suka raka su da shi. Ƙarfe 9n dare Mimi cikin kayan barci tana ta Laila Al'amin a gadonsa ya soma barci, sai ta ji ƙamshin turaren masoyinta. Malami na ka shigo tun yaushe? Ya ce baki gani cikin shirin barci ba tun lokacin da kika yi wanka. Na san ni ake yi wa wannan wankan ko? Don haka na ce ke ma bari in je in miki. Suka yi dariya. Ya tsugunna ya sumbaci goshin ɗan nasu, sannan ya masa addu'a, mu je ki amshi darasin da kika tara ma kanki. Cikin shagwaɓa ta ce malam mu bar karatun nan sai gobe. Ya ɗora yatsansa a kan leɓenta tare da faɗin shh. Wannan ba halinki ba ne. Na shaide ki baki cikin mata masu juya baya. Ya kai bakinsa kunnenta ya yi mata raɗa, suka tallafe juna zuwa gadon aurensu. Na juya zungum zungum dan in an yi raɗan nan ina jin haushi, ban jin me suke faɗi ba. Watan Al'amin 3, yaro mai cike da kuzari da lafiya, suka zo Katsina suka sallami dangi suka wuce Madina don yin digiri ɗinsa na biyu. Ya so Mahmud ya taho, amma sai ya ce shi sai nan gaba, don haka komai na game da makarantarsa ya bar ma Mahmud. Watan su 3 da zuwa azumi ya zo, don haka suka dawo gida suka yi azumi saboda tafsir ɗin da Ismail ke yi. Bayan sallah suka koma lokacin aikin haji suka yi shiri da ɗansu don yin aikin haji. Mimi ta zazzo umara amma bar taɓa aikin haji ba. Ko da yake umara ɗin ma lokacin zuwan kawai take, amma bata san me za ta yi ba sai siyayya. Rayuwarsu irin ta Larabawa suke kwaikwayo gurin soyayya, don haka koyaushe suna nane da juna. A Makka ne sun fito harami za su je masaukinsu. Ismail ɗauke da Al'amin a kafaɗa sanye cikin jallabiya farasol, Mimi cikin baƙar doguwar riga ta rufe fuskarta da niƙabi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallonmu da kuma sauraronmu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da ƙwaƙwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli. Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba?
Zama ne da ya fi zaman kishiya da kishiyarta.
Domin wannan zama na facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya, daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna.
Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi.
Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato Labari na Hausa Novels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron
Ƙayataccen littafin Hausa
daga Ummu Mahir.
Mrs. Green.
Facaloli. Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, da wa na dace? Shin da wa ta dace?
Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na Dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na Dace, turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na Dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar, ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta, ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi: Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin riban zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci.